Assalamu alaikum masu saurare. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu King Jaji TV, inda muka saba kawo muku ƙasaitattun labarai na Turanci da na Hausa, wanda a wannan karan za mu fara karanto muku wani littafi mai suna ‘Yantaccen Bawa, wanda Zulfawu Aliyu ta rubuta, ni kuma zan karanto muku. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya sallame sallar, sannan ya ɗaga hannayensa biyu zuwa sama yana mai yin addu'a cikin ƙanƙan da kai zuwa ga mahaliccinsa, wanda shi kaɗai ne ya san zai iya kuɓutar da shi daga masifar da take tunkararsa. Ya Allah, ni bawanka ne, mai yawan saɓonka, mai tarin laifuka da adadin numfashi ba za su iya ƙidaya su ba. Kai kuma ka jeho ni duniya bayan ka inganta rayuwata, ka tsoma ni cikin tarin halittu domin na zamo mai bauta a gare ka. Na kuma yi alkawari tun ina cikin mahaifiyata bisa zan zama mai godiya ga godiyar ni'imarka, matuƙar kana tare da ni. Ya Allah, ka ji ƙaina, ka tausaya min, ka daidaita min tunanina zuwa hanya ta gaskiya. Kada ka bar ni da kaina, domin zan halaka. Kada kuma ka bar wani abin halitta ya yi nasara a kaina, domin shi ma zai iya halakar da ni, ko na zame ko a zamar da ni, ko na ci amana ko a ci amanata, ko a firgita ni ko na firgitar, ko a firgitar da ni. Ya Allah, don manzanka, don hasken Alƙur'ani, don ƙarfin mulkinka da ikonka, don saninka da buwayarka, ka kuɓutar da ni daga sharri ko kaidi ko makirci na uwar ɗakina da take neman kai ni ga hanya ta saɓonka. Ya Allah, ba ni da wani wayo ko dabara yanzu, duk sun ƙare min. In har ka bar ni da matar nan, wuta za ta kai ni, ka ɗauki raina ko na huta da abin da take tunkarata da shi. Ya sanya kuka irin na tsoron Allah, ya kuma haɗa kai da gwiwa tun bai kai da shafa addu'ar ba. A kuma daidai nan kiran sunansa suka fara tunkaro ɗakinsa. Ridwan, Ridwan, Ridwan! Ta rinƙa ƙwala masa kira cikin wani irin yanayi da ya firgita shi, ya kuma tsorata shi, ya sanya shi miƙewa cikin wani yanayi na sanyin jiki da zuba wa mai kiran nashi idanu wacce ta ƙaraso daga gadara da jin haushinsa. To tabbatacce mara mutunci, wanda karensa ya kai tsaikon da yana bawa mara ‘yanci likkafarsa za ta sa ta taso da mai ‘yanci ya zo kiransa, amma ya ƙi amsawa. To tabbatacce mara mutunci, wanda karensa ya kai tsaikon da yana bawa mara ‘yanci likkafarsa za ta sa a taso da mai ‘yanci ya zo kiransa amma ya ƙi amsawa saboda samun gindin zama ko? Ta yi maganar tana mai riƙe ƙugu da gantsaro masa baki. Ya ce, ki yi haƙuri Ladi, sallah nake, shi ya sa kika ji ni shiru ban amsa ba. Sannan kuma na yi addu'a. Addu'a, addu'a fa ka ce, lallai bawa ya samu sake. To ka yi addu'a ka ce me? Ko ka manta kai bawa ne da ba za ka taɓa ‘yantuwa ba ka zama ɗa mai cikakken iko? To ni Ladi 'yar aiki wallahi na fi ka ‘yanci, don ko yau na so barin gidan nan ba mai hana ni, ban kuma saɓa wa Allah ba, kai kwa fa? Kuma ka je mai babban ɗaki na son ganinka. Tana gaya masa ta fice ta bar shi da faɗuwar gaba da ɗigar gumi. Shi kuma ina zai sa kansa wannan masifar? Wai mai uwar gijiyarsa take son sanya shi a ciki ne? To duk rintsi saboda farin cikinta ba zai taɓa yarda ya saɓa wa Allah ba. Ya juya ya ɗauki Alƙur'ani ya datso tsakiya ya karanta ayoyi 10 daga ciki, yana mai tawassuli da shi kan Allah ya tabbatar da zuciyarsa da gabansa a kan bigire na gaskiya, ya kuma nisanta shi daga sharrin shaiɗan a cikin wannan dare har zuwa ranar gobe da yake sa ran gani ba tare da ya masa illa ba. Ƙwalla ta sake zubo masa, Ya share ya kuma fice cikin jin ƙarfin zuciya. A kan hanya suka yi kiciɓis da muguwar haɗaɗɗiyar wacce ya tsana tamkar yadda ya tsani uwar ɗakinsa. Tana ku hango shi ta gallo masa wata uwar harara domin ta san addu'ar ya tsaya yake faman yi. Ta ce, "A banza, da ma ka daina wahalar da kanka. Don Hajiya ba ta taɓa neman wani abu ta rasa shi ba, ko mene ne shi, bare kai kuma ƙaramin alhaki. Ina mai tabbatar maka yadda ɗan ba'ura ya ɓata ɓat, haka kai ma za ka bi shi cikin tarihi. Allah ya fi ƙarfinki domin ni addu'a nake ta alkhairi nake yi domin neman kuɓuta. Allah ya fi ƙarfinku don ni addu'a ta alkhairi nake domin neman kuɓuta ba wai ta sharri da son zuciya ba. Tana zaune a katafaren falon da ya tsaru da kayan alatu na more rayuwa, ta kuma harɗe cikin wata irin lanƙwasasshiyar kujera ta gani ta faɗa. Ta ci ado da kayan Turawa matsatstsu wanda su ma ƙuruciyarsu sun isa kallo a jikinta da zunɗenta, gashinta ma da fuskarta sun ɗauki gyara sun ƙara fidda kyawunta da kuma korar tsufanta. Kana dai ganinta ka san ta ci kuɗi wajen make-up. Ladi ce ta fara isa gare ta ta kuma zube, ta yi mata nuni da ta zo da shi, ita kuma ta yi murmushin jin daɗin ganinsa, sannan ta mata godiya da idanu. Kin wuce komai ranki ya daɗe, shirye nake na miki duk wani abu da kika sa komai wuyarsa. Ta sake murmushi, ita kuma ta miƙe ta janyo wani ƙaramin tebur mai shaƙe da kayan marmari zuwa gabansa. Sa'in da ta ƙara rusunawa ta ce, "Na bar ki lafiya mai babban ɗaki." Ta fice tana mai kullo musu ƙofar. Gabansa ya sake faɗuwa yana mai bin ƙofar da kallo tare da tunanin me kuma hakan take nufi. Ridwan, shigo mana, ka wani tsaya a nan sai ka ce baƙo. Muryarta ta dawo da hankalinsa zuwa kallon inda take zaune a harɗe. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Nan ma ya isa Hajiya." Bai isa ba, ka ƙaraso ciki don wannan dare da ranar duk naka ne. Iye? Ya ce yana mai sake karantar da ya ce yana mai sake karantar ta da kyau da ƙwayar idaniyarsa. Iye? Ya ce yana mai sake karantar ta da kyau da kau da ƙwayar zinariyarsa daga kanta. Ta ce e, ta sake ba shi command. Tana mai jin tsantsar muradinsa fiye da koyaushe. Ya gama gane inda ta dosa ba tun yau ba, sai ya ƙi bin umarninta. Magana nake Ridwan, ba kuma na so ka yi min gaddama. In kuma ban isa ka cika umarnina ba, to ni na taso. Wane ni Hajiya? Matsayina bai kai nan ba. Naki kuma ya zarta nan. Don in har ban mance ba, matsayin mahaifiya kike a wajena. Kada ka yaudare ni, kada ka yaudari kanka. Ni ban haife ka ba. Har kullum ka rinƙa sawa a ranka kai bawana ne, abin biyayya a gare ni. Saboda haka ka kuka da kanka wajen neman bijire min da kake son yi. Ka sa a ranka tamkar ka bi umarnina ne ko da ba ka so. Na sani Hajiya, amma sanin kanki ne baya halatta ga musulmi ya yi wani biyayya domin saɓa wa mahaliccinsa. Kai! Dakata! Ta dakatar da shi tun bai yi nisa ba, saboda ba ta son jin kalamar da za ta daidaita tunaninta. Ta ce, "Ridwan look, ka dube ni sarai ka san ni ba jahila ba ce, bare ka ce za ka min wasu baitocinka da tuni zamani ya tafiyar da su." Ta ce, "Ridwan look, ka dube ni sarai ka san ni ba jahila ba ce, bare ka ce za ka min wasu baitocinka da tuni zamani ya wanke su tas, saboda haka bismillah." Ta sake nuna masa two-seater. To ba yanda ya iya, ganin ta haɗiye ranta sai ya ƙaraso ciki ya zauna yana mai ƙara neman tsari a wajen Allah.
Ta sauke gauron numfashi tare da ajiyar zuciya mai haɗe da murmushi, sannan ta ɗauki cup ta tsiyaye ruwan inibi ta kurɓa. Ta miƙe riƙe da sauran a hannunta tana wani irin taku da rangaji har ta isa ga kujerar da yake zaune a kai. Ta zauna bisa gefen hannunta, ta sake kurɓa shi ma ta kai masa bakinsa. Ya kau da kai ya ce, Hajiya, ba girmanki ba ne a zo a ganki da ni bawanki mun kaɗaita. To sai me in an gan mu? Kai ne kake tsoron hakan, amma ni ko ɗar. Domin yanzu babu wani wanda ya isa ya iya tako wannan sashin. Ka saki jikinka in za ka sake, matsayinka da ƙimarka a wajena sun zarce duk wani tunaninka. Babban burina a kanka, ina so ka bani haɗin kai mu gauraya da juna domin cimma wani buri nawa da kai kanka idan na bayyana maka za ka so shi. Ya zaro idanu ya ce, kamar ya na baki haɗin kai Hajiya, ban fahimta ba. Ta yi murmushi da jin tambayarsa ta rainin wayo. Wai, ko yaro zai gane kalamanta inda suka dosa balle shi mai hankali. Amma tun da warware yake so ta yi masa, to za ta yi masa. Ta miƙe tsam ta shiga kewaya shi cikin sigar da take nufinsa da shi. Ya kuwa rintsa idanu domin ya san shaiɗan ya ziyarce su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ce yana mai ƙara tsananta ambaton Allah cikin ransa. Bai kuma yi aune ba, kawai ya ji ta riƙo hannunsa, ya kuwa miƙe zumbur ya fizge hannun shi. Ta ce, me haka Ridwan? To abin da ya girmi wannan nake so mu aikata a wannan ɗakin, da fatan za ka fahimta. Wa iyazu billahi, ina neman tsari da ke a wajen Allah tare da shaiɗanin da yake kanki. Sai kuma a yau ne na ƙara tabbatar da shekarunki da kuma iliminki ba su amfana miki komai ba sai saɓon Allah. Kuma ni da kike so ki amfani da ni a wannan hanyar ba za ki taɓa nasara a kaina ba. Domin ba zan ci amanar wanda ya rene ni, ya inganta min rayuwata har ya kawo yau ba ni da tamkarsa a faɗin duniyar nan. Domin ba zan ci amanar wanda ya rene ni, ya inganta min rayuwata har kawo yau ba ni da tamkarsa a faɗin duniyar nan. Ni ina tare da Allah, ina roƙonsa da kada ya nuna min irin wannan ranar da zan kusanci saɓonsa, kowane iri ne, ballantana ma kuma irin naki da ya fi kowanne ƙazanta. Tur da shi da makamantansa, Allah ya shirye ki ya ganar da ke gaskiya. Ya nufi ƙofa ya kuma bangaje ta da ƙarfi. Ta bi shi sakatoto da kallo ba tare da ta yi yunƙurin yin komai ba. Yana kuma fitowa ya sake yin kicibis da ganin Farida zaune tana sharar ƙwalla. Ta ya fito shi da hannu alamun ya zo, ya kau da kai ya ƙara mai don kar ma ta biyo shi. Ya nufi shashinsa ya mai da ƙofa ya rufe. Ya kau da kai ya ƙara mai don kar ma ta biyo shi. Ya nufi shashinsa ya mai da ƙofa ya kulle. Bum bum bum! Aka shiga dukan ƙofar cikin yanayi na tashin hankali kai ka ce irin mutuwa ce ta zo. Nan ko jininsa ya tsinke. Wani irin fitsari da bai shirya fito masa ba ya ziraro masa bagatatan ba tare da ma ya sani ba. Cikinsa ya ce ƙu, ya dafe shi yana ambaton Allah da tunanin yaushe addu'arsa za ta ci ne ya samu kuɓuta daga makirar matan nan. Wayyo Allah! Ubangiji na ka kawo min ɗauki. Ubangiji na ka kawo min ɗauki, ka tseratar da ni daga saɓonka, ka sanya ni cikin amintattun bayinka da ka sanya ni a cikin amintattun bayinka da rayuwarsu ta samu jarrabawa irin tawa. Ka kuɓutar da ni ta hanyar da ban taɓa zato ba. Bum bum bum! Bugun ƙofar ya sake katse masa addu'arsa. Ya runtuma da gudu sai toilet. Da taimakon Allah ya doshi windo ya kuma zare gilashinta ya jijjige ƙarfen ya haure ta baya ya tsere yana mai hamdala ga mahaliccinsa da ya tseratar da shi ba da dabararsa ba ko wayonsa. Masu sauraro, a nan za mu dakata sai kuma Allah ya kai mu a karo na gaba. Kada a manta a yi mana subscribe a kuma danna ƙararrawa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. A yi sauraro lafiya.